أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe waɗanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu gama da wannan duniya lafiya, ya shirya mana zuriyarmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan yammacin ne muka samu labarin wato rasuwar uwa daga cikinmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar Hajiya Fatima Abdullahi Haruna, wadda mahaifiya ce ga malaminmu a Sheikh Kabiru Haruna Gombe, Allah shi ƙara masa lafiya. Hajiya Fatima ta rasu ne a wani asibiti da ke cikin birnin Gombe. Kaka zalika ta rasu ne a hannun ɗan nata, wato Sheikh Haruna Kabiru Gombe, da misalin ƙarfe 5:30 na yamma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya jaddada rahama a kabarinta. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta maka ta dukkanin kurakuranta. Mu da muka rage, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala idan tamu ta zo, Allah subhanahu wata'ala ya azarta mu da cikawa da imani, ya mana kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine abin da muke magana kullum. Hajiya wato Fatima Abdullahi Haruna ta rasu tana da shekara 75 a duniya, kuma za a yi sallar jana'izar ta wato a masallaci na Jibwis Bolari Gombe. Za a yi sallar jana'izar ta misalin ƙarfe 1:30, wato bayan an sabko sallar Juma'a. Wani abin da muke ta magana kenan, rayuwa kenan, iyakarta kenan. Wannan rayuwa da wannan shekaru da aka bata, Allah subhanahu wata'ala ya sa su amfane ta. Wannan babu abin da za mu ce sai dai kowa ya san mutuwa. In ba a yi a gidanku ba, an yi a makwabtanku. In ba a makwabtanku ba, an yi a unguwarku. In ba a unguwarku ba, an yi a layinku. Kuma kowa sai ya tafi. Ni ma zan tafi, kai ma mai saurare na za ka tafi. To wani tanadi kai? Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Allah ya gafarta, Allah ya ba Malam Haruna Kabiru Gombe haƙuri. Dan uwa, sai kai tanadi mai kyau domin zuwan wannan rana. Allah subhanahu wata'ala ya ba wato Sheikh wato Kabiru Haruna Gombe haƙuri da dukkanin iyalanta da 'ya'ya da jikoki. Muna miƙa gaisuwanmu a madadin Tilawa TV wadda take da wato headquarter a Kaduna, Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mata. Muna miƙa ta'aziyyanmu. Allah subhanahu wata'ala ya jaddada rahama a kabarinta. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.